Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Yau za mu yi magana ne akan mathematics. Mathematics ko kuma in ce maths, za mu yi darasi ne akan number base. Number base. Za mu ƙarasawa da system. Number base system. Number base system abin da yake nufi shi ne wani tsari ne da ake so a koya mana ko kuma tsare-tsare ne na nambobi daban-daban. Idan muka ɗauki wannan kalma ta base ɗin, ma'anarta na nan da yawa. Wasu daga cikin ma'anoninta shi ne bisa tsari ko kuma bisa yanayin. Misali na ce based on my opinion, based on my, sai in ce opinion, ma'ana kamar yadda nake gani ni. To, idan muka zo ta ɓangaren lissafi, sai muka ce kamar yadda muka taɓa yi a wurin indices, muka ce 2 raised power of 5 misali. Muka ce wannan na saman nan a matsayin index, muka ce na ƙasan nan a matsayin base, ma'ana wannan ita ce na ƙasan da aka yi mata power. Har yanzu bari mu ƙara gane ma'anar base shi ne, idan misali muka zo muka ce, a misali idan baka iya lissafin da ake yi a primary, bari in ɗan gwada maka. Idan aka ce 2, 2, 4, 1 plus 2, 3, ko kuwa dai bari mu ce 2, 3, 1, 1. Yadda za ka yi shi ne za ka zo ka shirya su ya zama kana da 2, 2, 4, 1 da kuma 2, 3, 1, 1. Sai ka ce to za ka yi haɗi, ma'ana ana so a koya maka sauƙi ne, ba sai ka yi amfani da calculator ba. Za ka ce to ka haɗa wa'innan amsan da ka samu, sai ka zo ka haɗa wa'innan ma amsar da ka samu ka rubuta a ƙasa su ma, wannan ma amsar da ka samu ka rubuta a ƙasa ƙarƙashin layin nan, wannan ma a ƙasa ƙarƙashin layin nan. Hakan ne zai sa ka samu amsarka cikin sauƙi. Kamar a nan sai mu ce muna da 2, 2, a misali 4, 1 da kuma 2, 3, 1, 1. Ka tabbata ka rubuta su kowanne a ƙarƙashin ɗan uwansa, ba ka zo ka rubuta shi kamar haka, misali 2, 2, 4, 1, sai ka zo ka rubuta wannan 2, 3, 1, 1, haka bai yi ba. Dalili da wa'innan ba su saitu ba, kuma ana so wa'innan da wa'innan su zama ƙarƙashin juna. Kamar yadda na rubuta su nan shi ne daidai. Sai ka sa plus sign naka, sai ka ce to 1 plus 1 kana da 1, kana da 4 kuma plus 1 kana da 5, 2 plus wannan 3 kana da 5, 2 plus 2 kana da 4. To in ka danna wannan a calculator zai zo ya baka amsar nan, ma'ana ka yi wannan plus wannan zai zo ya baka amsoshin nan muddin ban ɓata lissafin ba ko kuma kai ne ka ɓata lissafin. To, ga wani misali kuma 3, 5, 9, 5. Nan kuwa sai muka ce kana da 2, sai muka ce nan kana da 7, nan kana da 2, nan kana da 6. Da ka tashi nan shi ma aka ce maka plus ne, sai ka tashi haɗawa sai ka ce 5 plus 6, sai ka samu 11. Nan ba za ka rubuta 11 a take a wurin nan ba. Me yasa? Dole sai ka yi amfani da, misali dole sai mun yi amfani da, in ce sai mun ɗan lura da wurin ajiye rubutun. Ba zai yiwu ka haɗa, misali a ce rubutun gida-gida ne haka. Ba zai yiwu ka ajiye wasu number guda biyu a cikin gida ɗaya ba. To a nan kamar alaman gida ne, ba zai yiwu ba kuma mu rubuta misali mu ce wani number a cikin gidan ba. Misali nan gidan daban, nan gidan daban, nan gidan daban. Ba zai yiwu ka rubuta 11 a cikin gidan nan ba, ma'ana wa'innan ba zai yiwu ba. Dole sai dai ka bar shi a matsayin 1.
11 ɗin ko kuma ɗayan 1 ɗin a nan za ka rubuta shi. To in ka rubuta shi a nan, bari mu gani, sai ka zo ka ce tara a haɗa da biyu, ka zo ka yi wa'innan kenan za ka yi, sai ka zo tara a haɗa da biyu, sai ka zo ka samu ai tara a haɗa da biyu 11. Za ka zo ka sa a kan 1 ɗin nan ne sai ya zama 12. In ka zo to za ka goge 1 ɗin ka sake rubutawa. To maimakon ka goge ka rubuta ka sake rubutawa, to tun asali ma kar ka rubuta shi, kawai sai ka riƙe shi a lissafin ka haka. Sai ya zama kawai kana da tara haɗa da biyu, kana da 11, sai ka tuna za ka rubuta amsar amma sai ka tuna da abun da kake da shi dama a riƙe, sai ya zama 12. Sai ka rubuta biyu, ka rubuta ɗayan a nan. Sai kuma ka zo gurin 5 da 7, ka ce 5 da 7 zai zo ya zama 12. Nan ma ga ɗaya har yanzu. To sai ka goge ɗayan nan ka sake rubuta shi. To in haka ne tun farko ma kar ka rubuta shi. Sai ya zama biyar a haɗa da bakwai, kana da 12, a haɗa da ɗayan nan zai zama 13. Sai ka rubuta ɗayan a nan. To in ka gane ai zan rubuta uku ne kawai har yanzu in riƙe ɗayan nan. Sai mu ce to biyu a haɗa da uku ko kuma uku a haɗa da biyu zai zama biyar, a haɗa da ɗayan nan zai zama shida. To in dai na lissafin nan daidai, wannan ma za ka samu amsoshin da zai samar maka kenan in ka danna calculator. To mu lura da wani abu. Idan aka zo aka ce 9 7 plus 8 misali 3. A nan aka ce plus ne. Idan aka ce 7 plus 3 zai zama 10. Za mu sa 0 a nan, 1 ɗin a nan. Me zai hana mu sa 10 ɗin a nan duka? Abun da ya sa shi ne muna abun da ake gaya mishi base 10. Me ma'anar base 10 shi ne tsarin lissafin da muke yi, muna tsarin goma ne. Ba zai yiwu ka rubuta, bari mu gama lissafin nan. Nan za mu sa 1 ne, sai mu ce 9 plus 8 zai zama misali a ce 17, ga kuma 1 zai zama 18, zai zama 18, sai ka rubuta 8 1 ɗin a nan. Tunda babu wasu abubuwan da za a haɗa nan har ya zo ya dame mana 1 ɗin, kawai sai mu rubuta shi, amsa ya ƙare. Idan muka buga wannan calculator, shine abun da za mu zo mu samu a matsayin amsar mu. Me yasa to ba za a rubuta guda ɗaya ba? Muna amfani da base 10 ne. Ma'ana idan har kana lissafi da wasu nambobi, misali wani number a nan, wannan ma wani number a nan, za ka haɗa su, wannan ma wani number a nan, wannan wani number a nan, za ka haɗa su. To ka tabbatar a cikin kowane gida ba ka sa, misali a ce nan ne wurin sa amsar, ba ka sa nambobi biyu ba. Ya ba da daman number ɗaya ne. Idan number ɗaya ne kuma za ka sa a wurin, dole number za ta zama ƙasa da 10. Shi yasa muna aiki da base 10. Muddin ya kai 10, ma'ana muddin nambobin sun kai biyu, to ka ɗauki na biyu na nan ɗin ka kawo shi ka sa shi a ta nan a setin jerin ƙarƙashin wa'innan. Har yanzu a nan ma idan har ya kai 10, ka ɗauke shi ka kai shi ta ɓangaren nan. To ka kwatanta misali ka zo ka samu ya kai 43. Misali za ka sa 43, misali nan wani abu ne da wani abu da wani abu da wani abu. Misali ka zo nan da kai plus ɗin nan sai aka zo aka ce maka ai nan 43 ne farko. To za ka sa ukun ne a nan, sai ka zo ka sa huɗun a nan, amma za ka iya riƙe huɗunka a ka. To wannan in mun duba ba zai yiwu ka sa 44 a nan ɗin ba, ya nuna duk wani abun da ya kai wannan gidan ba zai yiwu ka ajiye shi a wurin ba. Idan kuma za mu iya tuna primary ko kuma misali a cikin lissafin mu muka ce in har ka samu nambobi, misali wani number da wani number da wani number, nambobin farko wannan number yana matsayin number abun da bai kai 10 ba. Nan kuma abun da ya kai goma goma ne. Nan kuma abun da ya kai misali ɗari ɗari. Misali idan na zo na samu nan aka sa 9, nan aka sa 4, ina nufin nan a goma goma ina da tara. Misali abun da bai kai 10 ba ina da tara. Abun da ya kai 10 kuma ina da huɗu. Ma'ana abun da ya kai 10 har huɗu ya nuna ina da 40 kenan.
ga kuma tara ya zama 49. To idan na sa four, three a nan, nan kuma gidan ɗari ɗari ya nuna nan ina da ɗari har guda uku. Idan na haɗa gaba ɗaya a lissafe zai zama ga 349. To, sai muka zo a cikin lissafinmu sai muka ga ba za mu iya sa 43 a nan ba. Ma'ana ba za mu sa abun da gidan da bai kai 10 ba da kuma gidan abun da ya kai 10 ba. Dole sai mun ware su. Sai mu ce to dole sai dai mu rubuta four ɗin a nan. Ashe ya nuna kenan nan wurin baya ɗaukan gidan goma goma. Abun da ya kai goma goma ba zai yiwu ka rubuta shi a wannan wurin ba, ko kuma a nan ma in abu ya zo kana so ka rubuta ba zai yiwu ka rubuta abu mai goma goma a nan ba. Ya nuna lissafin mu duka muna lissafin ne ƙarƙashin 10 ko kuma ce iyakan 10. In ya kai 10 to ka tsallake ka je wani gida. In ya kai 10 ka tsallake ka je wani gida. Shi yasa ake ce mishi base 10. In haka ne kuma ashe yanzu idan na ce ni in yi lissafi na mana a bisa base 9, sai in ce to duk lokacin da aka zo haɗa mini, misali aka zo aka ce mini five, misali three, na zo na ga nan four, a ce ina base 9, sai na zo na ce nan kuma a ce muna da six, nan sai mu zo mu ga nan sai in ce, nan sai in zo in ce misali nan akwai seven, nan sai in zo in ce akwai five. Sai aka ce ai wannan addition zan yi amma base me? Base 9. Tun da base 9 ne ina buƙatar in rubuta nine a nan a ƙasa. A ƙasan nan in rubuta ƙaramin nine, nan ma in rubuta nine, sai in ja layi. Sai in ce to four plus five zai zama nine. To in ya zama nine ba zai yiwu in rubuta nine ba dalili da lissafi na ɗin nan ina lissafin ne a bisa tsarin tara. Ku tuna lokacin da muke lissafi a bisa tsarin 10, misali ka zo ka samu misali eight five nan plus seven five. Idan aka zo aka ce five plus five ɗin nan zai zama zero ne, ba za ka sa 10 ɗin ba. Za ka ɗauka abun da za ka sa ɗin ka zo ka kai shi ta gaba. Ma'ana kamar kawai a lissafi za ka ce da aka haɗa an sa in ka haɗa abun sai ka cire 10 daga ciki. Idan ya fi 10 to, idan bai kai 10 ba sai ka bari. Idan muka cire 10 sai muka samu an cire 10 sau ɗaya. Shi yasa ya zama za mu ajiye ɗayan a nan. Bari mu misali na biyu kafin mu zo nan. Misali ka zo ka ga nan seven five three six one nine one nine. Ana iya addition haka misali. Duka sai a ce ai wannan plus ne. Ma'ana wa'innan duka plus ne. Ka yi su a karo ɗaya sai a ja maka layi haka. Sai ka faro daga sama ka ce a'a ai za ka ɗauki misali five plus six ɗaya. Idan kai five plus six sai ka zo kai plus nine, sai ka zo kai plus 10. Mu ce to five plus six ka zo ka samu 11, plus nine kana da 20, plus nine kana da 29. To in ka tashi yanzu kana 29, ba in ka zo misali sai ka kwatanta nan 29 ne. Ba zai yiwu ka rubuta lambobi biyu ba kamar yadda muka faɗa. Yadda za ka yi shi ne za ka tafi da lissafin a kanka na cewa za ka ɗauki 10 misali daga 29, ka ɗauki 10 mu gani. Idan ka ɗauki 10, a'a za ka kana da 10 guda ɗaya, ka ɗauki guda ɗaya sai ya rage 19. Har yanzu sai ka ga ai akwai daman ɗaukan wani goman. Sai ka ce to bari in ƙara ɗaukan 10. Sai ka ga ka ɗauki 10 har guda biyu. Sai ka rage da tara. Sai ka ga akwai daman cire wani goman, sai ka ga babu, sai ka sa taran. To sai mu duba a nan 10 guda nawa muka cire? Ga guda ɗaya, ga guda biyu. Kaga muna da 10 guda biyu. Don haka 10 guda biyun nan za mu riƙe su bayan mun haɗa lissafin na wannan misali mun ce seven plus three muna da 10 plus one 11, sai muna da one ya zama 12. Idan muka haɗa zai zama ga 12, sai mu ɗauko two ɗin nan ma sai mu ce ga 12 ga two zai zama 14. To 14 ɗin da kanta ai ita ma ta fi 10, zai yiwu mu cire 10 daga ciki? Eh, zai yiwu mu cire sau ɗaya mu gani. Muna da mun cire 10 sau ɗaya. Nawa ya rage? Ya rage huɗu ne kaɗai. Za yiwu mu ƙara cire 10 daga cikin huɗu? Ba zai yiwu ba. Sai mu zo mu sa four ɗin. Mun cire 10 sau ɗaya muka ce ya zama 14. In ka danna wannan calculator ma zai baka wannan number ɗin muddin mun yi shi daidai. To Idan muna base 10, idan mun samu number mun yi haɗe ya fi 10, sai mu cire 10 sau ɗaya daga ciki. Haka kuma idan muna yin lissafi base 9, idan muka ga nambobin sun fi 9, sai mu cire 9 sau ɗaya daga ciki. In zai yiwu a ƙara cirewa har yanzu sai ka ƙara cirewa sau biyu. In zai yiwu ka ƙara cirewa, ka ƙara cirewa sau uku. To yanzu mu zo wannan wurin, ya za mu yi a nan? Muna da 4 plus 9, sai muka zo muka samu 4 plus, misali, sorry, 4 plus 5, sai muka samu 9. Sai muka za a iya a ƙara cire 9, zai yiwu a cire 9 ne daga cikin misali? Sai eh, zai yiwu, sai za mu cire 9 sau ɗaya. Nawa zai rage? Zero. Sai mu sa zero a wurin. Sai mu ɗauki ɗayan nan muyi kamar za mu rubuta shi a nan, amma mu ce mu jira mu gama haɗawa tukuna. Sai mu ce to 3 plus 7, sai a ga ana da 10. Zai yiwu mu cire 9 daga ciki? Eh, zai yiwu. In mun cire 9 sau ɗaya, dama mun cire ɗaya fa, muna son mu rubuta ɗaya ba mu rubuta ba ko? Mun ƙara cire wani yanzu. Ok, in mun cire nawa zai rage? Misali, in mun cire zai zama, bari mu gani. In mun cire 11 ya zama 10, in mun cire zai rage ɗaya. Ga ɗayan da kuma muka ɗauka a nan dama wanda za mu zo mu lafta a gidan muka fasa rubutawa. Zai zama, ok, zai zama, ok, zai zama, sai ka gane, oh, zai zama 2. To, amma fa me, ai ka cire wani, ka ɗauke wani, ma'ana ka cire 9 sau ɗaya daga cikin labarin kan nan ko kuma abun da kake yi a nan. Mu ɗauki wannan misali in ce 1 ɗin da ka cire nan mu riƙe shi. Zai yiwu kamar za mu rubuta shi a nan amma sai mu tsallaka sai mu riƙe shi tukuna. Sai mu ce to 5 plus 6 muna da 11. 11 plus 1 namun nan sai mu ga zai yiwu a cire 9 daga ciki. In ya zo kuma ba za ka ce 11 plus 1 ɗin da muka riƙe ba, mu ce kawai to 11 ɗin nan a cire 9 a ciki, to in zai yiwu sai mu ga zai yiwu, sai mu ƙara cire 9 ɗaya. Daga nan amsan da za mu rubuta a nan tunda 11 ne zai zama 2, amma sai mu tuna da ɗayan da muka cire a wannan gidan shine 1, sai mu tafi da shi sai ya zama nawa? 3. Nawa muka riƙe? Da muka haɗa 5 da 6 mun ga 11, sai muka cire 9 sau ɗaya, 1, sai mu zo mu sa 1 a nan. Sai mun buga wannan shine mun yi lissafin mu haɗin mu amma a base 9. Menene abu mai muhimmanci da zai taimake ka ka riƙa tunawa shine duk lokacin da ka haɗa wannan gidan da wannan gidan sai ka zo ka ga ai nambobin sun wuce base naka. Da ka ga sun wuce base naka, to abin da za ka yi kawai za ka yi wannan numban da suka baka ɗin a nan da za ka rubuta ɗin, ka cire base naka tukuna sau ɗaya in zai yiwu. In ya yiwu shi kenan sai ka rage sa abun da ya rage. In kuma ba zai yiwu ba sai ka sa kawai ka tafi. In kuma ya yiwu ka cire sau ɗaya, ka ƙara cirewa sau biyu ya yi, ka ƙara cirewa sau uku ya yi, to ka ta cirewa sai ran da ka zo ka ga ba za ka iya ƙara cirewa ba, kuma ka ta ƙirga sau nawa ka ta ciccire wannan, sau nawa ne ka ta ciccire wannan. Idan ka ƙirga zai taimake ka ka gane nawa ne za ka zo ka sa a gaban nan. To wannan zan ce kamar gabatarwa ne na number based system. Mathematics idan ka gane, ka gane, idan ba ka gane ba, ba ka gane ba. Bari mu zo mu ce base 2 shine number da ake amfani da shi gurin mana lissafi. Base 2, idan ana number aka ce base, ana nufin a cikin nambobin da za a kawo maka duka kada ka kawo number da ya kai shi. Idan muka ce base 2 ana nufin duk wasu nambobin da za a ta addition, plus, minus duka su zama ba su kai 2 ba. Ma'ana 0 ne kawai da 1 su ne suke ƙasan 2. Sai mu zo muna da misali 1 plus 1 haka sai a ce ka yi addition. Ba za ka taɓa ganin number da ya haura 1 ba sai 0 sai 1. A nan idan za ka yi addition, idan kana base 2, misali sai mu sa 2 a nan wani lokaci 2, dole sai an sa 2 ɗin ma, sai mu ce plus. Za ka ce to 1 plus 1 kana da 2, muka ce kuma ba zai yiwu ka sa 2 ba, ko kuma ka ɗauka da cewa za ka cire 2 daga cikin number sai ka ga ai 0 ne zai rage. Ma'ana 1 plus 1 ka samu 2, 2 minus 2, tunda kana cikin base 2, za ka ga 0 zai rage, amma ka tuna ka yi carrying ɗaya ko kuma ka riƙe ɗaya, sai ya zama kana da 0. Sai ka zo ka ce to 0 plus 1, 1. Maimakon za ka rubuta 1, sai ka tuna, oh, ashe kana da 1 da kai carrying. In ka zo sawa sai ya zo ya zama kuma 2 har yanzu. Ai 2 zai ƙara ciruwa daga ciki. Sai ka cire 2 sai ya zama 0, kana riƙe da ɗaya har yanzu. Sai kana da 1 plus 1, kana da misali a ce 2, ga 1 da kai carrying zai zama 3. To 3 a cire 2 daga ciki zai zama 1. Ka ƙara ajiye ɗayan da ka ciro ɗin, tunda yanzu ba abun za ka haɗa. Ba ka cire ba dama, mai da shi kawai yanzu tunda babu wani abun da za a haɗa, sai ya zama 1. Ƙarshen ta kana da 1100 a matsayin answer ka a matsayin base 2. Sauƙi. To, amma yanzu ba za mu je kan wannan kai tsaye ba. Za mu zo mu duba. Ya za ka ɗauki misali a ce 3, 4, 5, sai mu ce ka kai mana shi base 2. Yadda za ka kai wannan base 2 shine, wannan yana base 10. Ka sani duk wani number in dai ba base 10 ba ne, dole sai ka rubuta mishi wani abu a nan da zai nuna wani base ne shi. Idan base 1 ne, misali ba base 1 tunda ba za a iya ta aiki da 0 ba. Idan base 3 ne ka faɗa, base 4 ne, base waye waye ne, duka sai ka faɗa. Amma in base 10 ne ko baka faɗa ba, kawai ka rubuta shi a haka. To, idan aka ce muyi converting wannan number zuwa base 10, ina ganin wannan number ne kaɗai za mu yi daga nan kuma sai dai mun haɗu a wani darasi na gaba. Kar abin ya zo yayi yawa wanda muka sa ɗin ma ya fita. Wannan yadda za ka yi shine za ka ja layi haka, sai ka sa in ka iya neman LCM kamar yadda ake neman LCM dai, sai ka ce to za ka sa 2 a nan, sai ka ce 2, sai ka yi wannan number gaba ɗaya divide by 2. Answer da ka samu sai ka rubuta a nan. Misali muka yi wannan number divide by 2, dole za mu zo mu samu wani adadi mai ɗan yawa. Shi yasa muka ce ma a riƙa yawo da calculator. Ni ma yanzu sai na nemo calculator na danna wannan domin a samu sauƙin lissafi. To, 3, 4, 5 divide by 2 zai zama 172. 172, amma zai rage ɗaya. 172 zai rage ɗaya. To, yadda za ka ƙara yi shi ne, sai ka ce to har yanzu 172 ɗin nan a raba biyu zai zama 86, zai rage 0. Sai ka ce wannan 86 ɗin a raba biyu. 86 divided by 2 zai zama 43. 43 ya rage 0. Sai ka ce 43 ɗin to shi kuma a raba biyu zai zama 21, zai rage 1. Idan ka ce 21 ɗin shi ma a raba biyu, misali 21 a raba biyu, 21 divided by 2 zai zama 10, zai rage 1. 10 a raba biyu zai zama 5, ya rage 1. Sai mu zo mu ce to 2, 5 ɗin a raba biyu zai zama 2 ya rage 1. 2 ɗin a raba biyu, 2 a raba biyu zai zama 1, zai rage 1. 2 a raba 1 ba zai yiwu ba. To sai ka ɗauko 1 ɗin sai ka ce 0, sai ka ɗauko 1 ɗin ka sa a nan. To menene base 2 naka a nan shine? Base 2 naka ansoshin su ne waɗannan. Ma'ana wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan su ne ansoshin. Sai mu fara daga ƙasa kamar yadda na nuna arrow nan, sai mu ce to muna da 1 ɗaya, ma'ana na wannan, sai wannan kenan shine 1 biyu, sai wannan ya zama 1 uku, sai wannan ya zama 1 huɗu, sai wannan ya zama 1 biyar, sai wannan haka, sai wannan 0, sai wannan 0, 0, sai wannan 0.
Therefore, ashe yanzu kenan 3, 4, 5 ɗin nan yana daidai da 1, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 1. Sorry, wannan 1 ya kamata na rubuta a nan. Shi ne a base 2 kenan. Ya gani? Yana da wahala ko sauƙi? Babu wani wahala. Kawai this ka yi divide, ka yi division ka mai da shi kaza, ka yi division ka mai da shi kaza. To zuwa darasi na gaba zan ɗan ba ka wani abu wanda za ka je ka ɗan gwada. Ka yi converting 10, base 10 ne into base 2. Ko kuma in ce convert the following. Bari in ce convert the following. Convert the following into base 2. Lambobin da zan baka nan ka mai da su zuwa base 2. Number 1. Kamar yadda na faɗa, wannan assignment ɗin nan ka bari sai mun tambaye ka shi ma. Za ka haɗa mana da misali assignment na baya duka za ka tura mana in mun yi bayani. Base misali mu ce 13. Number 2 shi kuma a ce 20. Duka base 10 ne wannan. Sannan kuma misali mu ce number 3 sai mu ce 55. Sai mu zo mu ce number 5. Mu ce maka kamar a ce 19. Sai mu zo muyi number 6 wanda shi kuma zai zama 110. Sai mu zo muyi 7 ya zama a ce 79. Sannan 7, 8 kuma ya zama kamar mu ce 88. Sai 9 ya zama 200. Waɗannan su ne assignment. Wannan zai zama mana assignment kuma ya zama dole kowa ya yi. Dole ka yi in dai kana so ka ci gaba da samun darussanmu. Gwanda ka yi ka faɗi akan ba ka yi ba. Mun gode sosai. Za mu bar ku a nan. Idan kuna so ku samu sauran darussanmu kamar yadda kullum muke faɗa, za ka iya zuwa ka same su a My New Science School. Sannan kuma idan kana cikin misali group namu na in ce WhatsApp ko kuma in ce na Telegram, za ka iya ganin darussan da muka yi a baya. To, sai mu ce mun bar ku lafiya daga nan dai My New Science School. Mun gode sosai.